Wasu manyan ma'aikatan fada su tara sun shigar da ƙara a kotu kan korarsu daga gidan fadar Sarki Sunusi na biyu da rusa gidajensu ba tare da izini ba. Usman Sallama Dako ya ce an rusa gidansa ne saboda goyon bayansa ga Aminu Ado Bayero, ya kuma ce gidan na mahaifinsa ne tun farko. Kotu ta umarci a dakata da duk wani sauyi, tana kuma ba da izinin isar da sammaci ta ofishin majalisar masarauta da kuma hanyar saƙon mota. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yauro a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Korar wasu masoyan Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ta sake ɗaukar sabon salo a jihar bayan shigar da ƙara kotu. Wasu manyan ma'aikatan fada su tara sun shigar da ƙara a kan Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan dai na cikin wata sanarwa da suka sanya wa hannu wanda shafin Nasara Rediyo ya wallafa a Facebook. Abin da Sallama ya ce kan korarsa a fada. A cikin wani bidiyo da ke yawo a yanar gizo, Dako ya bayyana cewa wasu jami'an fada sun gaya masa cewa sarkin yana so ya kori duk wasu magoya bayan Bayero. Ya ce, "Ina waje ne lokacin da matata ta kira ni, ta ce wasu ɓata gari sun rusa gidan, da na dawo na iske gidan cikin matsanancin hali." Ya kuma bayyana cewa gidan na mahaifinsa ne, wanda marigayi Sarki Bayero ya bashi. "Mahaifina an haife shi a cikin fada, ni ma haka, don haka ban ga dalilin korar mu ba, saboda muna goyon bayan Aminu Ado Bayero, alhalin mahaifinsa ya nuna mana karamci," a cewar Sallama Dako. Duk da an kore shi, Dako ya jaddada biyayyarsa ga Aminu Ado Bayero, wanda ya ce shi ne ya mayar da su mutane. Dalilin maka Sunusi na biyu a kotun Kano. Daga cikinsu mutane 12n da abin ya shafa suna zargin korarsu ba bisa ƙa'ida ba da rusa gidajensu da ke cikin fadar. An shigar da ƙarar dai a gaban mai shari'a Musa Ahmad na sashen shari'a na Bichi da ke jihar Kano. Masu ƙarar, waɗanda Usman Dako Galadiman Sallama ke jagoranta, sun haɗa da masu riƙe da muƙaman fada da kuma wasu ma'aikatan fada. Sannan sun zargi Sarkin Kano da Majalisar Masarautar Kano da cewa suna hukunta su ne saboda suna biyayya ga sarkin da aka sauke, Alhaji Aminu Ado Bayero. Sauran waɗanda ake ƙara sun haɗa da Sufeto Janar na 'yan sanda, hukumar DSS, hukumar NSCDC da wasu jami'an fada. Umarnin da kotu ta bayar a Kano. Kotun ta bayar da umarnin cewa dukkan ɓangarorin su ci gaba da zama kamar yadda suke kafin rigimar, a cewar rahoton jaridar Leadership. Haka kuma ta bayar da izinin miƙa takardun kotu ta hanyar ofishin majalisar masarauta da kuma hanyar saƙon mota ga waɗanda suke zaune a Abuja. Har zuwa lokacin wallafa wannan rahoto, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ko Majalisar Masarautar Kano ba su fitar da wata sanarwa kan lamarin ba.